Ni wala Allah wagga rayuwa ina ne zan saka kaina. Kana ta faɗi tashi, kana naima, kana naima, kana ta faɗi tashi, ashe wai ba a nan ne gizo yake saƙar ba. Duk wannan abu ni ina yi ne domin in samu mata aure. Ni dai na daɗe ina tattara 'yan kuɗaɗe na domin in samu mata aure. Ashe wai wannan tattara 'yan kuɗaɗen ba shine ruwa ta sha ba. Ashe akwai wani babban abu wa babban al'amari wagga idan dai har kana so ka same shi wai kuɗi ba za su saye shi ba. To yanzu dai gaskiya matan da suka iya kunu sun yi wahala, sun yi ƙaranci a wannan rayuwar. Ni kuma koma a gida ma abun da yake haɗa ni da gwaggo, idan dai har kaga ina ɓaɓɓata rai to na zo na iske gida babu kunu. Wallahi ni dai ba zan auri matar da bata iya kunu ba. Kin iya kunu? Idan baki iya kunu ba to wallahi ni dai ni ma babu ni babu ke. Saboda magana ake yanzu ta kunu, na ji duniya duka ta ɗauka wai kunu kunu. Har ma da waɗanda suka fi mu wayewa su ma suna neman mata irin waɗanda suka iya kunu. So ni sai in je in auro wacce bata iya kunu ba. Yarinya in kin iya kunu to ki zo mu shi kuɗin da na daɗe ina tarawa. In baki iya kunu ba shikenan sai ki je ki ta zaman gida. Eh.
Kin iya kunu?